Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Amina ji tai kamar ta tsinke Hanne da mari. Sai kawai ta ja tsaki mai girma kafin ta ci. Sai dai ƙanwar ubana ba ta mijina ba. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Da kaka ta wuce a fusace ta bar Hanne na raka ta da dariya. Ta yi tsaki ya fi sau 10 in ta tuna da abin da Hanne ta ce. Shi yasa suna shiga ɗakin mamanmu ta ga Sa'adatu kwance kan kujera. Ta fara sakin tsaki tana faɗin, ni fa bana son shishigi. A baya an nuna kai da banza duk ɗaya, sai yanzu kuma a zo ana ma wani haba-haba da kai, munafurci ne, bana so, kowa ya yi ta kansa. Take faɗa tana hararar gefe. Ya Abida na ɗaki kuma ta san da Sa'adatu take. Ita ma Sa'an ta san da ita take, amma bata nuna ba. Tunda abin nan ya faru na watannin baya, Anta Amarya ta ce mata ko musu ta sake yi da Amina sai ta sani. Amma yadda ta tsani Amina, ko hanya ba ta ƙaunar ta haɗa su. Sannan ƙarin baƙin cikin ta da ta ji labarin auren da ke tsakaninta da ya ɗan malam. Haba, ai ba a duba ba, ba sa'anta ba ne. Sannan Anti Sakina ta fi ƙarfin haɗa miji da Amina. Don ma Anti Amarya ta kwaɓe ta da kama bakinta da kanta cikin maganar ne, da yau sai Amina ta raina kanta. Maimakon haka sai ta nuna kamar ma bata ji ba. Ya Abida ce ta tanka tunda ta san halin Amina, cikin faɗa ta ce, Amina, ki mana shiru. Wallahi ba za ki fara mana jidalin ki da daddaren nan ba. In kuma kika ki, wallahi bar ganin na yi sanyi yanzu sai mu taru mu naɗa miki na jaki. Amina ta hura hanci kafin ta ce, mi ta kanmu, kowa ya ta kansa. Dariya ba faso ba, hali dai bai bari ba. Cikin waƙa take faɗa tana nuna Sa'adatu da baki. Ya Abida sai ta kasa magana. Gashi maman ba ta ɗakin, tana tsakar gida wajen su Hanne. Amina ci gaba da waƙar ta ce tana faɗin takun yayi. Wasu sun saki reshe sun kama ganyewar, sai ta watsa ma Sa'adatu hannu da ta jiyo tana kallon ta. Sai ta ɗaga mata ido ta juya kafin ta fice. Ganin ya Abida ta biyo ta da gudu ta fice tana dariyar shakiyanci. Ya Abida ta kaɗa kai kafin ta ce, kai Amina, sai fatan Allah ya shirya. Ya ɗan malam zai sa fama. Sa'a ki yi haƙuri kin ji ko? Sa'adatu ta yi wani munafikin murmushi kafin ta ce, ba komai ya Abida. Amina ‘yar uwata ce kuma haka take. Kin ga tunda mun san halinta sai mu ci maganin zama da ita. Kamar yadda su Hanna suke yi. Ya Abida ta ce, yawwa Sa'adatu na. Dariya kawai tai tana sanya Abida. Ba ta da damuwa sam, kaf cikin 'ya'yan Hajiya babba da Hanna ne ba sa shiri. Ita ma saboda Amina ne. Abida a ranta tana tunanin Amina ta iya waƙar nan, su da ba waƙa suke ji a gidan ba. Abinda bata sani ba, a wayar ƙawarta Zainab Amina ta san waƙar war. A gidansu za su kwana, shi yasa suka firfito waje ana hira ga baki ɗaya. Baƙi sai gobe za su fara sauka. Ya Aisha ma gobe za ta iso, ita da ya Jamila da ya Zulfa'u. Duka goben za su iso. Ya Jadwa ne ba za ta zo ba, Jamila da Jawahir ne kaɗai za su zo, har ya Jalila ba za ta samu zuwa ba. Abin ya yi kusa-kusa da rasuwar yaya da suka zo. Baba Malam ne ya ce duk su yi zaman su, sai na sa hannunta saboda kada zirga-zirgan ta yi yawa. Baba Malam ne a gaban makeken durowa sanin littattafai da ke falonsa, sai yake da jallabiya mai ruwan zuma, kansa ba hula, furfurarsa ta bayyana, sai farin gilashin da ke ƙara mai ƙarfin gani. Falon akwai hasken wutar jan ko ina tar. Kansa na can ƙasa yana so ya ɗauko wani littafi. Anta Amarya ta shigo falon cikin kwalliya. Ita ke da shashin a yau ɗin, ɗazu da ta iso ta ga yana tare da siya Jafar da su Abba. Sai da 9 ta wuce 10 saura sannan ta dawo, domin ta tabbatar zuwa lokacin malam ɗin shi kaɗai ne. Har ta iso bayansa bai sani ba, sai da ya ɗauko littafi ya juyo sannan ya ci karo da ita. Bai nuna na razana ba illa kallonta da yana faɗi, da girman ki Maliya sai ki shigo ba sallama. Ido ta juya mai kafin ta ce, na yi baka ji ba ne. Ina nan na tsaya ina ƙara ma mijina kallo. Sai yanzu na lura ashe ashe malam ya tsufa ban sani ba. Ta ƙarashe faɗa cikin dariya, shi ma dariyar ya kafin ya ce ya wuce gaba ta biyo shi a baya cikin sanyinsa ya ce, sanda aka bani auren ki farin gashi bai gama cika kaina ba Maliya. Kuma haka kika gani kika ce kina so, ko ba haka ba? Ya faɗa yana zama ɗaya daga cikin kujerun falon mai zaman mutum ɗaya. Tana dariya ta zauna a hannun kujera tana faɗa, ni yaushe na ce ina son ka, kuma ka rufe ni da rawanin ka, ban san haka farin gashi yake ba a kanka. Ta faɗa tana jan gashin nasa, ‘yar dariya yayi kafin ya ce, ai lokacin bai kai haka ba cika ba. Bayan na aure ki ne kika idar da tsufar da ni Maliya. Ya faɗa yana kallon ta, bakinta ta riƙe tana dariya ta ce, malam. Saurin tare ta da faɗin, dole na faɗa haka, na ga yau amaryar ta gori take ji da tsokana. Dariya take tana faɗin, ko dai ka tsufar da ni malam. Murmushi ya saki kafin ya ce, ko nan da shekara 20 muka ƙara tare, malam ɗinki zai ci gaba da kallon yarintakar ki Maliya. Sai kanta ya fashe ta fara murmushi, ta sani duk cikin matansa ta fi kowace ƙuruciya, kuma tsakani daga Allah.
Sai kana da ƙuruciya ake damawa da kai. Bata samu zarafin magana ba, wayarsa da ke saman center table da ke falon ta ɗauki kiɗan Larabawa. Gaba ɗaya hankalinsu ya koma kan inda wayar take. Cikin daidaita nutsuwarsa ya ce, "Hanzarta miƙo min kada ta katse." Da azama ta tashi ɗauko mai, sai dai ganin sunan mai kiran ya sa nan da nan ganta ya ɓaci. Abuna. Hajiya ce wannan ke da sunan, tun aurenta da malam ta san shi da shi. Abuna kamar wani yaro. Tsaki ta ja a cikin ranta kafin ta miƙa mai waya yana faɗin, "Wa ke kira na?" Sai da ta koma kujerar da ke gefensa kafin ta ce, "Ina ga Hajiya ce." Ta faɗa tana daidaita yanayinta. Abu ɗaya ke ɓata mata rai, su fa da sunayen su ya saving a wayarsa, amma ita Hajiya kai tsaye yake nuna ita ɗin ta daban ce. Komai zai yi kafin ya aiwatar da shi, ita da Sa'idu sun fara tabbatar da shi sannan. Tana jin sa da ya karɓi wayar yana faɗin, "Hajiya ce, ba musu." Kiran ya katse sai ya bi bayan kiran, tana jin sadda Hajiya ta ɗauka da sallama ya amsa yana faɗin, "Hajiya." Bata ji me ta ce ba, sai dai ta ji ya ce, "Ki zo shashe na ki same ni, dama ni ma ina son magana da ke." Da kaga bata san me ta ce ba, ya ce yana jiranta, ta katse kiran. Sai da ya gama sannan ya ɗago yana kallon Anti Amarya kafin ya ce, "Amarya, amarya." Ta ɗan juya ido ta yi kafin ta ɗan tura baki na shagwaɓa. Murmushi ya kafin ya ce, "Yanzu da ki min haƙuri adana duk wannan amarcin naki zuwa anjima. Ina son na gana da Hajiya na minti 30, ba damuwa." Yaƙe ta kafin ta miƙe cikin basarwa ta ce, "Ba damuwa, in kun gama sai ka taɓo ni." Cikin jin daɗi ya ce, "Shikenan, Allah ya miki albarka." A ciki ta amsa ta fice tana ƙunƙuni. A hanya suka haɗu da Hajiya ta sha lulluɓi, suka gaisa ta wuce. Anti Amarya ta bi ta da kallo tana faɗin, "Tsofai tsofai da ke, ba za ki haƙura da miji ba, ki bar ma yara irin mu." Ta ja tsaki, jaraba. Take faɗi har ta faɗa shashinta. Hajiya ba ma ta san tana yi ba, falon malam ta ƙarasa suka yi magana kan kayan garan amare da tsarin da za a cire musu. Sai abincin biki ne na 'yan ɗaurin aure. Baba malam ya ce su bar abincin ɗaurin aure, Malam Hamza ya ɗauki nauyin mutane. Bayan ɗaurin aure za su je su yi reception. Abincin gara kuma ya ce a ɗiba kamar yadda tsarin yake. Bayan sun gama magana Hajiya ta miƙe za ta tafi, tunda ba ita take da malam ba. Shi ya tsaida ta da faɗin, "Zainabu, ku yi magana da ɗanki kuwa?" Tana daga tsayin ta ce, "Sa'idu." Ya yi ‘yar dariya kafin ya ce, "Sa'idu, Sa'idu, ke da Sa'idu ban san wanda ya fi wani ƙaunar wani ba. Nan fa muke magana da shi, ga ni ubansa, amma sai ya tsallake ki. Komai na ce sai ya ce malam ku yi magana da Hajiya." Yar ta ce haka za a yi. Anya Zainabu baki ƙwace min Sa'idu ba? Hajiya na dariya ta ce, "Ni ban ƙwace ba, amma ai kowa ya san Sa'idu na Zainabu ne. Ka yi haƙuri dai da aron da na baka. Ka yi haƙuri dai aro na baka." Malam ya ce, "Ai na ma gode tunda an bani aronsa." Dukansu dariya suka yi kafin ta ce, "Nazir kake magana? Mun yi magana da shi ɗazu, ya ce sai ranar ɗaurin aure zai zo. Matarsa kuma ya ce saboda aiki, yara kuma ga makaranta." Baba Malam ya ce, "Ba ma shi ba, ai shi na san zan samu labari a wajenki. Umaru fa nake magana." Hajiya ta taɓa baki ta ce, "Sai ka ce min ɗanka ƙanin Sa'idu sai na fi ganewa." Murmushi ya kafin ya ce, "Zauna mu yi magana, na san ke ma bai kira ki ba." Hajiya ta zauna gefen Malam ta ce, "Jiya ya kira ni mun gaisa, daga nan bai ce min komai ba, ba dai wata matsala ba ne ko?" Malam ya sauke numfashi kafin ya ce, "To matsala ne kan matansa." Hajiya ta ce, "To me ya faru?" Malam ya ce, "To ni ma ban san farkon abin ba. Yadda dai Abu Khattab ya kira ni ya faɗa min kan zuwan wannan sha'anin ne." Hajiya cikin mamaki ta ce, "Daman ba ɗan malam ɗin ne ya kira ka ya faɗa min ba?" Malam ya ce, "Ke ma kin san ba zai faɗa min ba. Saki da ya kira suka yi magana, ni ma yanzu bayan fitar su Abu Khattab ɗin ya kira ni, muka yi magana kan zuwan sha'anin nan ne, ya so ya ce ya zo shi kaɗai kada zirga-zirga ta kashe kuɗi, kuma ko wata 5 ba su yi da koma ba. Gashi ba wasu kuɗi a hannunsa. Sai ya ce zai taho shi kaɗai, sai Sakina ce za ta zo, ita za ta biya ma kanta kuɗin jirgi. To baya son haka, ita Saratun daman ya ce ta yi haƙuri ta zauna har su dawo. Ga karatunta tunda tana haɗa digiri ɗinta a nan jami'ar Musulunci. To bai kuma sani ba ko Sakina ce ta zuga ta har ta amince, sai ta fara mai boran ita ma sai ta taho. Shi ne ya ce duk su haƙura ba zai zo da ko ɗaya ba. Suka yi ta hayaniya, ya musu yaji, ya je ya kwana a cikin makaranta. Shi ne ita Saratun ta je ta faɗa ma Abu Khattab ɗin, shi kuma ya nemo Umar ya musu sulhu, ya kuma ba wa Umarun umarni da ya taho da Sakina. Ita kuma Saratun ta zauna ta jira shi har su dawo. Tunda ta tabbata zuwa kin ji abin da ya faru. Kuma ɗazu fa mun yi magana da shi bai ce mun komai ba. Yadda ya ce min zai taso gobe, zai kwana a Jidda, daga Jidda zai shigo jirgi zuwa Kano. Hajiya ta ce, "Allah ya kyauta." Malam ya ce, "Amin. Bana so ka tafi kamar na nuna Umar ɗana ne. Da sai na ce ita ma Sakina ta zauna, ban ga abin da za ta zo ta yi ba." Hajiya ce, "Bar ta ta zo, ba ruwanka, in kana da iko da mijinta ita fa." Cikin dattakun sai ce, "Ko bata tashi a gidana ba, kamar ‘'ya'yana haka na ɗauki matan ‘'ya'yana, saboda haka na isa da su gaba ɗayansu. Balantana a hannuna ta tashi na kuma aura wa Umar ita." Hajiya ta miƙe tana faɗin, "Gwara da baka ce komai ba, Allah ya sauke su lafiya." Ya amsa da amin, daga nan suka yi sallama ya ta fice ya bi ta da kallo, bai taɓa ganin mace mai kawaici da kau da kai irin Hajiya ba. To.
To sai marigayi matar Sa'idu. Su kansu suna da kau da kai kan abin da suka haifa. Ya san Hajiya ba ta taɓa saka baki kan Umar ba da Sakina. Ko a baya balantana yanzu. Anty Amarya ya kira ya ce ta shigo. Ya sallama Hajiya. Ba jima sai ga ta dawo ta ƙara sabunta kwalliya. Ya ta kallon ta yana yaba mata, kanta na ƙara fashewa. Tun washe gari baƙin nesa suka fara isowa, 'yan Gusau ne farko, su ya Jawahir har da su Zafira aka zo. Duk da ba a zo da mamata ba. Ta maƙale ma ya Jawahir sai da ta saka baki aka bar ta ta zo. Suka haɗe da su Amina sai ihu da murnar ganin juna. Tunda su ko sha'ani ake sai dai su mamanmu su je, su kan ba mai barin su. Bayan sun iso ba daɗewa sai ga ya Zulfa'u ta iso ita da Uzairu. Yana shirin kammala karatunsa gaba ɗaya na digiri. Yaya Nazim dai ya ce shi ma sai ya gama project ɗinsa zai dawo. Ya Aisha ma ta iso ita da ya Sadiya da suka zo daga Amerika, ciki ma gare ta. Su Sa'adatu haka suka zare jiki daga su Amina an ga 'yar uwa. Amina ce daman munafuka ce Hanne dai ba sa magana. Amina ce ta iya wannan jidalin. Ranar Laraba su ya Jamila suka iso da ya Nazifi da ya Fatima, sai ya Aƙili da ya Ikram da ke kusa. Ya Zulaihat sai wajen yamma ta iso daga Jigawa. Gida ya cika da baƙi sai hada-hadar biki ake yi. Da daddare misalin ƙarfe 9 na dare su ya ɗan malam suka sauka. Su Amina ba ma su sani ba sai da Sabiya ta zo kiran yaya Sa'adiya da ke nan gidan a ba wajen su ya Zulaihat. Ta zo ga Anti Sakina sun iso. Yaya Zulaihat na wajen ce dama da ita zai zo. Yaya Jawahir ta ce ni shi har na ɗauka ba zai samu zuwa ba. Tunda har Gwaggo Husaima ita da Jadwa ba za su samu zuwa ba. Ya Jamila ta kada baki ta ya za a ku ce ba zai zo ba? Kuma kun san zai zo, komai rintsi shine fa babba. Amina da Sani na wajen. Amina tana jin sun iso bata ƙara magana ba. Ta haɗa ranta ganin Hanne da Hamida na kallon ta suna kuskus. Zafira dai na gefe bata san abin da suke faɗa ba. Ya Zulfa ce ta kalli Amina kafin ta ce, ki tashi ki cakare Aminini, miji ya sauka fa. Amina ta ji ta muzanta ta fara fiki-fiki da idanu, sai suka saka mata dariya gaba ɗayansu har suna tafawa. Kawai sai ta tashi fuhu ta fice daga ɗakin, dama suna ɗakin yaya ne gaba ɗayansu. Sa'an nan suka rufa mata baya. Jawahir ta bi Amina da kallo kafin ta ce, Amina sai dai Allah ya taro ta. Basu kuma haɗuwa da Sakinar ba, sai washe gari wajen walima suka ganta. Su da yake ba su zo da wuri ba, sai da suka gama haɗa komai na rabon. Da wainar da aka yi da abinci almajirai suka yi gaba da shi, sai su kuma ya Uzairu ya ɗauko kayan rabo a mota. Atamfarsu su anko sai Aisha suka saka da sababbin hijabin da Hajiya ta ɗinka musu. Suka yi rabo ita da Hamida, Hana da Zafira, sai Sa'adatu da ta gayyato su Mariya 'yan ajinsu. Amina ta so ta tada faɗa sa'an suka taushe ta. Aka yi komai aka gama ana ba ma ya Zinatu kyaututtukan murya da tajwid, sai kuma ya na tsafta da sanin hadisi. Sai nasiha aure da Malam Datti shugaba ya musu. Amina bata san ma Sakina na wajen ba. Ta je tana rufa musu take away ɗin da suka saka nama da meat pie domin kajin gidan gona sun sha wuƙa. Da ta bata sai ta ƙi karɓa, sai da Sabiya ta karɓa mata. Amina sai lokacin ta wani kalle ta sakaka, ita ma kuwa ta rama ta wuce a ranta tana faɗin, yi sabgarki in yi tawa baki gabana. Ita kuma Sakina tana mamakin girman Amina, ta ga ta ƙara tsawo ba kamar rasuwar nan ba. Ƙarfe 6 da wani abu aka tashi walimar, amma sai dare suka bar makaranta, sai da suka daidaita komai, sauran kayan rabon da abincin da ya ragu suka ba ma sauran ɗaliban makarantar. Da suka dawo amaren suna gidan ya Jafar, su matan suka wuce suka kwana, sai da safe suka dawo gida suka yi wanka, suka saka atamfarsu sabuwa suka koma gidan. Suna ganin shiryawa amaren bayan sallar Juma'a za a ɗaura auren. Hajiya shashinta ya cika da baƙi, 'yan uwanta daga Maiduguri sun zo, sannan dangin Malam 'yan Banzanga sun iso tun jiya. Soyayyen naman kaji da aka soya tun jiya ta ce ma Hajiya Nasara ta ajiye a wajenta, tana so ta ba mu baƙi. Sai ta je shashin ta karɓo tunda duk ba yaran. Hajiya Nasara ta ce ta kai ma Anty Amarya. Ajiya da ta ga baƙi sun cika shashinta. Gashi Anty Amarya sun tafi Port Harcourt ita da ya Aisha da ya Gana ƙanwarta. Sai Hajiya Uwani tun safe suka bi jirgi. Wayar Anty Amarya ta kira sai ta ce mata ta tambayi Sadiya, ita ta ba mu ajiya, ta ce in Hajiyar ta so a bata. Saboda jama'a da hayaniyar biki yasa har Hajiya ta shiga shashin Anty Amarya ba wanda ya lura da ita. Danginta cike da ɗaki duk da bata nan. Sakina ce a tsakiyarsa an yi mata rumfa tana faɗin, ai ba ku sani ba, da na ga yarinyar sokuwa ce yasa na zuga ta na ce mata saboda yayi amarya ne ya ƙi zuwa da ita Najeriya. Kun san Larabawa da kishi. Dama kuma ta mai bore lokacin da na faɗa mata maganar aurensu da Amina. Ko ni bai faɗa min ba, da na turke sa sai ce min yayi ai ya san na ji da muka zo gaisuwa. Da abin ya bani haushi sai na haɗa mai famfo wajenta. Ita kuma ta hau kai ta dinga bore. Wallahi duk sanyinsa sai da ta kai sa bango. Na so ne ta ƙure sai zaki wawayar banza. Gaba ɗaya suka saka dariya. Wata a cikin 'yan uwansu na dutse ta ce, da kyau Sakina, cikin ruwan sanyi ta yi waje ta baki waje. Sakina ce wallahi ai bana nuna mata ina kishi da ita. Nuna mata nake mun zama ɗaya sakarya Ta yarda. Cikin sauƙi nake haɗa mata tarko tana faɗawa. Ya Sadiya na zuwan ta kin san Larabawa ba wayo wani lokacin. Kuma ba su san kishi ba. Sakina ce ba su san komai ba sai son miji. Dariya suka saka gaba ɗaya, sai Sadiya ta ce sai ma Amina ta tare ku zama ku uku sai show ɗin ya fi kyau. Sakina ce ai ba ma za ta tare ba. Kin san Allah? Na yarda da kaina, yadda aka ɗaura auren nan haka za ta ƙare a nan gaban iyayenta. Daga ƙarshe har suka ji su raba auren, ni ba ta gabana. Na fi ƙarfin na haɗa miji da wannan ƙwailar, Allah ya tsare ni. Suka daka dariya. Wata mai zaƙin murya ta ce sai dai ki bar mata mijin. Sakina ce ƙwarai dai, da in rabu da abu ta san shi gwara da bar mata gaba ɗaya. Idan su ya rufe ba su ga Hajiya tsaye a gaban su ba. Sai ta gama jin komai sannan ta ƙara rafka sallama. Suka je suna kallon ta a razane, sai ta nuna musu su yara ne. Cikin habawan da ta ce shigowa ta kenan ina ta sallama shiru. Da sauri Sadiya ta ce ba mu ji ba Hajiya. Sai ta ce kuna nan ba ku je kun ɗebo abinci ba Sadiya, ina saƙon da amarya ta bar miki ki bani. Da sauri ta miƙe tana faɗin yana ɗaki Hajiya, bari na miƙo miki. Gaba ɗaya sun yi tsuru-tsuru barin ma Sakina da kanta ke ƙasa. Hajiya ta kalle ta cikin takaici take Sakina baki je wajen ƙannan naki ba ashe. Cikin duburburcewa ta ce suna ina ne Hajiya? Ta ce suna gidan su Jafaru. Ku je ke da su Sadiya ku taho da su, an kusa ɗaurin aure. Kun san dama da an ɗaura za a wuce da su. Jan aka yi sa ta miƙe jiki na rawa tana faɗin yanzu kuwa Hajiya. Sai ga Sadiya da botikin nama ta miƙa ma Hajiya, ta karɓa ta yi godiya ta fice. Sai da ta fita wata cikin ƙannan amarya ta ce Allah ya sa Hajiya bata ji mu ba. Sadiya ta ce ina ga bata ji ba gaskiya. Sai a lokacin Sakina ta iya sauke numfashi. Abinda ba su sani ba duk maganganun su Hajiya ta ji, sannan maganganun su su ne silar faruwar wani abu da mutane da yawa ba su taɓa zato ba. Har ta kai shashin ta abin na cikin ranta, ta kuma ƙudurta kafin a gama bikin nan sai ta nuna ma Sakina ita ɗin banza ce. Sai dai kuwa in za ta bar Amina ɗan malam, amma zama daram in ji mai naƙuda. Ƙarfe 2:30 na rana aka ɗaura auren su Yaya Zina bayan an idar da sallar Juma'a. An ɗaura auren, Hajiya ta kira Yaya Fatima a waya ta ce su taho da su Abidan, malam zai yi sallama da su. Za su tafi kada dare ya yi. Ga yanayin tsaron ƙasar tamu da ya riga ya lalace, suna fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Gaba ɗayansu suna gidan ya Jafar har su Amina. Tun da amarin suka ji an ɗaura auren suka fara kuka. Siya Jamila na musu dariya suna faɗin mu ma haka aka yi mana kuma gashi mu ma mun zauna. Amina ce har da su waƙar su, su suka ce suna so, da ba su ce suna so ba da ba a ba su shi ba. Ya Abida na kuka cikin hijabi ta leƙo tana hararar Amina. Lokaci ɗaya tana faɗi ke ma yarinya kwanan nan ne, ke da ma za ki bar ƙasar bar ma wasu dariya. Tana faɗin haka sai bakin Amina ya mata ta yamutsa fuska kafin ta tura baki ta ce ta wallahi ni ina nan in na je Allah ya tsina. Ya Nazifa na wajen ta ce kin je ma kin gama zuwa yarinya. Amina ta ƙara haɗa rai tana faman ƙunƙuni. Aka saka mata dariya gaba ɗaya har da su Hamida. Daga nan ta haɗe rai bata ƙara magana ba. Har suka shirya komai suka tattara kayan amaran da suka cire waje ɗaya. Su Amina suka ba mu suka fara yin gaba da su. Uzairu zai zo da mota ya ɗauki sauran, su kuma suka taka da ƙafafuwansu tunda ba wani nisa. Ko da suka iso ƙofar gidan ba jama'a sosai. Amina ita hankalinta ba ma ya wajen kallon jama'ar wajen. Duk rashin kunyarta ba ta jurar kallon taron maza. Bata ma lura da yaɗan malam da ke bakin wata baƙar mota ba, shi da abokinsa Aliyu suna magana. Sa'an nan ne suka gan shi, Hamida da ke kusa da Amina ta taɓo ta tana nuna mata ɓarin da suke. Lokaci tana faɗin Amina kalli mijinki. Amina ta bi inda Hamida take nuna mata da kallo. Suna daga can nesa ne ba lallai su gansu ba. Dukkansu suna tsaye jikin motar ɗan malam. Ɗan malam yana sanye cikin shadda kalar sararin samaniya, ɗinkin riga da wando ta zarce. An yi ɗinkin zamani na matasa masu ji da kansu. Sai hula zanna bukar, zaren yanayin aikin shaddar jikinsa, ƙafarsa cikin baƙin rufaffen takalmi na fatar damisa, sai baƙin agogon fata da ke tsintsiya hannunsa na hagu. Ba shi ke maganar ba, Aliyu da ke kusa da shi yake saurare, sai kiɗin mota da ke hannunsa yake kaɗawa. Lokaci bayan lokaci yana sassauta yanayin fuskarsa. Sai da gaban Amina ya faɗi da sauri ta kau da kai, ta sani ita bata isa ta ce ya ɗan malam ya dace da ita ba. Tazaran da ke tsakaninsu mai girma ce, kana kallonsa zaka hango tsantsan kamala dattaku da sanin addini. Sannan uwa uba kwarjini da haiba ta mutum da ya san addini sosai da sanin ya kamata. Sannan yana da kyau, kyau irin na fatan kowace mace zaɓinta ya kasance haka. Ba ta son magana saboda ranta ya riga ya ɓaci, shi yasa ta ja ƙaramin tsaki ta kau da kanta, sai ma ta ƙara sauri ta shige gida. Ba ta son wata magana amma Hanne da Hamida sai suka saka dariya har suna tafawa. Allah ya sa Zafira na baya tare da 'yan garinsu. Hamida ta ƙara riƙo hijabinta tana faɗin, Amina ki kalle sa mana, ki kalla wallahi ya ɗan malam ya yi kyau matuƙa. Amina ta juya a fusace sai daidai sanda suka shiga gate ɗin gidan Baba Malam ta ce, ba mijina ba a'a ubana ne. Na ce sai dai ubana Hamida, haba kin dame ni. Hamida da Hanne suka kalli juna suna ƙunshe dariya. Hanne ta ce mijinki ne kuma ko ba komai ya ɗan malam yana matsayin uba ne a gare ki.
Amina ta kalle ta a sheƙeƙe kafin ta ce, Allah, ai ban yi mamaki ba, kowa ya gani ya san auren son zuciya yayi da 'yar cikinsa. Hamida da Hanne suka zaro ido, Hanne ta ce, ke ma kin kanki ƙarya, kaf gidan nan ko ya Nazir bai kama kafar ya ɗan malam a komai ba wallahi. Baki gode ma Allah ba kin samu miji kamar sa ba. Cikin harkawa Amina ce, ban gode ba domin ba ni na yi tallar kaina ba. Da kike maganar duk gidan nan ba kamar sa, to ni ina ruwa na? Kin san dai ina da Aminu, kuɗi, kyau, nasaba ga yarinta, ba isa ya nuna mai ba. Sai kawai ta saka musu kuka. Abinda ba su taɓa gani ba, in ta tuna da Aminu ba ta iya ɓoye rauninta. Har abada ba za ta taɓa manta da shi ba. Kowane hali yake ciki yanzu Allah masani. Jikinsu ya sanyi suka kasa magana. Ganin su Zafira suna ƙoƙarin shigowa ya sa ta juya ta fara tafiya. Suka mara mata baya, Hanne na faɗin, Allah ya baki haƙuri Amina, amma a raga ma yayana ko saboda ni. Amina ta ɗaga murya tana faɗin, saboda ke, ai ke ɗin ba mutuncin ki nake gani ba Hanne, ƙyale ni kada ki tunzura ni na yi miki tijaran da zaki ji haushi na. Amina ta ce, Hanne a bar magana. Daga haka suka ƙyale ta har shashen Hajiya sun shiga ba daɗewa sai ga amaren da 'yan gusai. Ba kamar wancan karin ba, Amina wannan karin ba ta yi ra'ayi ba, shi yasa da su Hanne suka ce ta zo su raka amaren nasiha shashen Hajiya Uwa da Nasara da gidan Abba. Amina ce sai sun dawo, ita ba inda za ta je. Jin haka sai su ma jikinsu ya yi sanyi suka ƙi bin su. Zafira ce da ta ga sun ƙi zuwa sai ta bi su. Ba su fito ba sai da Safira ta zo tana faɗa musu amare za su tafi. Sannan suka fito, lokacin ma suna falon baba ana musu nasiha da ban kwana. Sai fito da kayan abinci su ya Aƙilu suke, motocin amaren suna kwasa suna sakawa a cikin boot. Ya Zinatu tawagar angwayenta su ne suna shirye har da mace ɗaya wacce za ta tafi da amarya suka zo. Yaya Bida da tafi ta gata tunda su ya amarya na can sai gobe za su dawo. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.